A jama'a, barkamu da wuni, barkamu da kasancewa tare da ku, barkamu da wannan lokaci. Da fatan an wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya. Da farko za mu ce subhanallahi, subhanallahi. Kaftin faɗa na Autan Ɗan Bunza, Allah ya jarabce shi da rashin lafiya irin na hannu, wanda kusan akasarin 'yan dambe a kashi nawa zan iya cewa kashi 3 cikin 10 wasu suna a fama da irin wannan lalura ta wadda Ramadan Allah ya ɗora a kanta, musamman a matsala ce ta matsalar hannu, wanda yake hannunsa idan ya je wajen duka hannunsa yakan fita. To da farko abinda za mu ce Allah subhanahu wata'ala ya baka lafiya Ramadan, Allah ya baka lafiya, Ubangiji Allah ya sa wannan ciwon kafara ne, ya baka lafiya ka koma wasa. A haka Ramadan Ƙarfe na Autan Ɗan Bunza yake roƙon addu'a ga ilahirin samfota na gida Najeriya da kuma ƙasashen waje. Allah Ubangiji ya ba Ramadan lafiya, ya ba Ramadan lafiya. Za ku ga yanda abin ya kasance. Ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, to ni ne Ramadan Garba Ramadan, kaftin na jihar Kano kuma minista na masu yaƙin dambe. To abin da ke faruwa, ina jin jita-jitan mutane haka ne, wasu mutane suna cewa wai jiwa na aka yi, wai asiri aka mu. A ba haka ba ne. Duk abin da ku ga samu ba, ya samu ba daga Allah ne. Muna ma duk ɗan wasan duniya da aka sani, duk ɗan wasan sport da aka sani na duniya, wannan ciwon yana iya faruwa kan shi. Ba ma iya ni kaɗai ba, ba kaina ne faru ba, akwai 'yan nan da dama wanda sun yi ciwon nan sun bari. Kuma ni wannan ciwo da ya faru da na san wannan ciwo Allah ne ɗora mun, ba wai wani ne wai zai jefe. Na san babu wanda ya sai mu abin da Allah bai mun. To wannan abu na riga na bawa Allah, Allah ne ya ɗora mu wannan abu, kuma ba daɗewa ba Allah zai yaye mu wannan ciwo da ya ɗora mu, kuma zan da in ci gaba da wasa insha Allah. Zan ci gaba da farantawa al'umma Annabi arewatawa, zan da in ci gaba da faranta musu da kuma ina roƙon al'umma Annabi gabaki ɗaya a tayan da addu'a, Allah bayan lafiya da in dawo wasa in ci gaba da bada gudunmawa. Amma duk masu cewa wai asiri aka mu, jefa aka mu, duk su cire wannan abun, ba haka bane ba, daga Allah ne. Ko ko ga ya samu ba daga Allah ne, ba wai asiri ba ko wani duk ba shi bane ba wannan. Ko ne na bawa Allah lamarinsa, yadda Allah ya so ya gani haka ya so, haka Allah Ubangiji ya so ya gani. Amma magana asiri ko wani abu duk ba haka ba. Allah mutane daina sa wannan abu a cikin ran suna cewa wai asiri ko jifa ne ko wani abu, ba haka bane ba. Wallahi lura ce. Kuma duk ɗan wasan duniya babu wanda ya ƙarfin Allah ɗora ne irin wannan ciwon.
Ya fito
Kuma nan da 'yan wani lokaci insha Allah.
Ya kalubalanci masu cewa a aiki ne aka yi masa ya yi tasiri a kansa, shi yasa hannunsa ya fita. Sannan yana mai dakatar da zargin da wasu mutane ke yi, suna cewa ko neman sa ne aka yi dai da ko kuma jifa ce. Wasu na cewa jifa ce aka yi, dan ba mamaki kila watakila ko shi da kanshi kunne ne ya ji mai irin jita-jita da mutane ke cewa, ana cewa aiki ne aka yi mai, shi ne ya tasiri a kansa hannunsa yake fita, ko kuma a jifa sani aka yi. To ga dai ainihin abin da Ramadan yake cewa gaba ɗaya, ya fito ya ce shi fa a rayuwar shi ba wani mutum, ba wani bil'adamu wanda ya isa ya masa abin da Allah bai masa ba. Don haka duk abin da ya same shi Allah, abin da ya rasa Allah, abin da ya samu Allah. Mutane da yawa watakila ko ya jiya ko an kirai ta waya ko wani abu ko sabanin haka, saboda mu mutane 'yan adam tara muke, ba mu cika 10 ba. Ba mamaki a kila mutane wasu na ta yaɗa jita-jita, suna cewa abokanan wasa ne, abokanan neman abinci ne, a 'yan hasara ne da sauransu. So kusan wannan al'amarin shi yake bata zama, saboda Za ka tusa mu wani ƙiyayyar wani cikin zuciya. So kaga wannan ba irin abu bane wanda ake cewa ya riga ya kamata. Yanzu dai gashi shine dai mai laluran. Ubangiji muna masa fatan Allah ya bashi lafiya, amma kuma ya zo ya kare, ya ce abubuwan da ake zargi a kan shi to ba haka bane. Mutane, mu kyautata zatonmu, mu kyautata zatonmu, mu kyautata mu'amalar mu da mu da 'yan wasanmu. A ɗan wasan Gurmaɗa ba zai so a ɗan wasan Jamus ya samu lafiya ba, ya samu matsala ba. Ɗan wasan Jamus ba zai so ɗan wasan Kudu ya samu matsala ba, saboda abokin neman arziki ne, abokin neman abinci ne. Duba da irin yadda za a ga idan sun je gidan wasa, za a ga a Bakude ne, Bajamushe ne, Gurmaɗe ne sun taru wuri guda. Wani lokaci za a nan suna buga sunuka, wani lokaci za a nan suna wasa a ɓangare ɓangare. Za a ga wani bai samu ya buga wasa ba, wani ba da kuɗi, wani zai iya ɗauka kuɗi ya taimaka mai. Rayuwarsu duk waje ɗaya suke. Amma mu samfota irin da muke wannan ɓangaren Kudu, wannan ɓangaren Jamus, wannan ɓangaren Gurmaɗa, yadda muke ɗauka abin da zafi, su a tsakaninsu ba su ɗauka abin da zafi, su ba su damu da ɗauka abin da zafi ba. Don haka ya kamata kamar yadda sun ka ɗauki abin wasa ne, neman kuɗi ne, sana'a ce, ya kamata mu ma mabiyansu mu ɗauki abin kawai raha ne, za a zo a yi farin ciki, a yi dariya, a yi murna dai da sauransu. Duk da mu ma ba za a yi kuɗin goro ba a ce eh wasu mu suna da irin wannan rayuwa. Gaskiya da yawa, alhamdulillah, da yawa gaskiya an samu ci gaba, an samu ci gaba ta ɓangaren wasan dambe. So da yawa akwai wanda za a ga baka san gidansu ba, baka san jihar su ba, baka san garinsu ba. To ta sanadiyar group group da ake yi, zumunci ya haɗu. Kaga wannan zai iya zuwa auren wannan, wannan zai iya zuwa a bikin suna mata wannan ta haihu, wannan abin murna ya same ka zai kira ka ya taya ka murna, ko ya kira ya je har garinku ya taya ka murna. Idan abin kuka ya same ka, wani ma zai je ya taya ka kuka, alhina abin da ya same ka, ko ya kire ka ta waya dai da sauransu. So don haka kun ga ba za mu ce a wai a al'amarin ya wace wani zama ba ko abin nan. Gaskiya a ɓangaren dai Samfota to alhamdulillahi za mu cewa, alhamdulillahi za mu cewa gaskiya, duba da irin yadda muke ta gana abubuwa suna ta ci gaba. So ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ramadan Garba Ramadan, a ministan fada na Arewa na Ramadan, na Autan Dan Bunza, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Saura waɗanda suke lafiya lau su kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lafiya ingantatta, ya tsare su. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kar ku manta da subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa, like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Na ce magana ake yi ta uban fada. Ramadan Garba Ramadan. Magana ake ta mai hannun guduma. Na ce yaro, ka san wane ne mai hannun taɓarya? Na ce wallahi tallahi in na buga ma yaro sati zai ana nemo numfashinka. Wai wane ne Ramadan? Wai wane ne Ramadan?
A Ramadan, Ubangiji Allah ya mai da komai sauƙi, Allah ya mai da komai sauƙi.
Na ce magana ake yi ta uban.